Halin shi.
Sallama malamin.
To, akramakallahu, kamar yadda ka nema.
Ana sai ka rinka faɗa.
Ko da ke ni kaina dai ban zauna da babana ba sosai. Tun ina da shekara 6 aka kai ni Katsina. Amma ɗan zaman da na yi da shi da kuma yadda na ji ana faɗinsa da kuma abin da na gani, lalle Sharif Abdulaziz mutumin kirki ne.
Allah.
Bawan Allah ne.
Gaskiya.
Mai son bayin Allah. Bai taɓa ɗaukar kansa shi wani abu. Ya ɗauki kansa hadimin bayin Allah, hadimin sharifai, hadimin waliyan Allah. Ba za ka taɓa ganin kusan shi ba. Ko kai waye. Abin da muka san shi da shi, kullum ka wayi gari, za ka iya shi bayan lazuminsa, za ka iya ya yi subu'insa, sa'annan zai koma ɗakin sa. Sannan kuma in ka wayi gari daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10, haka jama'a suke tuɗuɗuwa zuwa gidanmu a yi kalaci da shi. Babu ranar da za a wayi gari fiye da ƙasa da mutum 10 ba su shiga gidan da suka kalaci da shi ba. Abincin rana kuwa, wannan kullum ne gidanmu baya yankewa da jama'a wajen cin abinci. In an je sallah, aka fito sallah azahar, za a zauna tare da shi da jama'arsa, almajiransa da aminansa, a zauna a ci abinci da shi. Ba za ka taɓa shigowa ko da ka zo a makare a ci gidan abinci ya ƙare. Gidan an yi shi don kowa, don jama'a, don bayin Allah.
Baitun nubuwati.
Eh. Sannan kuma duk juma'a, duk juma'a sai yanka rago da kaji. Fiye da mutum 50 za su zo gidan nan su ci abinci. Sannan a watse, sannan a tafi masallaci, a yi zikirin juma'a da shi, a yi wazifa da shi. Sannan masu rako shi su rako shi, su zo su zauna su ci abinci da shi, sai kusan ƙarfe 10 su rabu da shi, akwai ma masu kawo ƙarfe 11. Wani lokaci sai ya fara gyangyaɗi, sannan ya shiga shi. A wannan hali ne suke gane. Amma ni ba a gabana ya rasu ba. Ni da kaina bayan na tafi America ne ya rasu. Da ni da Sharif Umar ba a gabanmu ya rasu ba, shi yana Kairo. Shi kuma Sharif Hadi shi ne yana nan ya rasu. To, ba zan tsawaita ba, domin ina jin kunya in ci yabon babana. Amma a ƙarshe abin da zan sani, ya nuna mana tarbiyya ta bayin Allah. Ya nuna mana tarbiyya ta mu so Allah. Domin na ba zan taɓa mantawa ba, wata rana ya ɗauki tasbaha ta, ƴar ƙanƙanuwar tasbaha. Ni ɗan gaye ba na son tasbaha mai girma. Kuma tasbaha duk ta ɗan faffashe. Ya ƙirga ta, ya ga ta akwai wato kusan bakwai babu. Sai ce, "Ya kake wazifa ne?" Sai na ce, "Ai kullum na wazifa." Ya ce, "Ai ba na ganin ka sosai." Sai ya ce, "To wannan wazifa ka faru tasbaha ne ita ce kake wazifa?" Ya jihun da ita. Ya ce, "Kada in ƙara ganin ka da wannan wazifa, ita wannan tasbaha." Sannan yana mani galgadi da nasiha ko da yaushe akan wazifa. Babu abin da ya fi ma bani mamaki kuma da ban sha'awa. Yana kallo na ya nake gaida mutane. Ko da yaushe. Shi duk yadda zan gaishe shi bai dame shi ba. Amma ya na gaida na gabana, ya kuma nake magana da su. Wata rana shi Alhaji Abdullahi Nyass ya zo Abidjan, yana majalisi a masallacin mu a nan zawiyan mu. Mai tarjama mai ana shi Malam Abdu Mai Diwani, Sheikh Malam Abdullahi Mai Diwani, aminin babanmu ne. To irin larabcin nan ne na fikihu naku na 'yan Najeriya ya zo da shi. Ni kuma ina takama ni dan madarasa na daga Misira. Sai ni ɗan kuskure wajen Fassara, wato kamar kalmar ta ɗan tsauri.
fassara.
Da har na riƙe. Sai na ina gyaran ce, kai, ashe babana ya ji. Wallahi ban da ba. Da muka dawo gida kira ni, ya ce, "Ka san waye kake ma gyara kuwa? Sharif Abdulaziz ne kake ma gyara. Malam Audu Mai Diwani kake ma gyara? Kai yaushe kai karatu?" Har abada ba zan taɓa manta da wannan ba, ba don komai ba ne ba, nuna mana tafarki mai kyau kenan, nuna mana tarbiyya, mu san waye su waye na gaban mu. Akramakallahu, akwai abubuwa da yawa. Abubuwa da yawa in zan faɗi game da Sharif Abdulaziz, wallahi za a yi mamaki. Wannan na taƙaita kuma ina jin kunya in ci gaba da Insha Allah.
Wannan ma sun wadatar. Wannan dai mai neman tarbiyya, mai neman zama da Allah lafiya, mai neman shiga fadan Allah, ai wannan kalmomin sun ishe.
To, alhamdulillah.
Malam Hassan, za ka ɗan ƙara maimaita mutane su.
Amma kafin ka faɗi da mutane, na san zai so
Sharif.
Za ka yi ta'aliki kenan.
Na'am, na'am, na'am.
Abin da ya sa tare da shi muka zuwa Kaula, kuma kowane shekara kan same mu a Kaula. Amma na yi mamakin babana, yana Abidjan, in ya kira Shehu Hassan Cissé, Shehu Hassan na ce alo, shi fi da fulansa.
Allah.
Bai taba yarda ya yi ma Shehu Hassan Cissé fulansa yana kan kansa. Kuma Shehu Hassan baya garin mu, yana can Senegal.
Allah.
Shehu Hassan da kansa ya gaya mishi, lalle babanka masoyi ne.
Wallahi.
Babana ya taba kawo mishi wani riga zai yi sallah Juma'a. Rigan ya fi shi girma. Amma duk da haka shi da ya sa ya hau minbari.
Allah.
Lalle ya nuna mana soyayyen Shehu Ibrahim. Kuma duk rayuwarsa ya yi ta ne a kan soyayyar Shehu Ibrahim. Wannan shaida ne, na shaida shi wannan.
Wannan babbar shaida ce. Da wallahi haka ne. Domin ba zan taɓa mantawa ba. Ya gaya mani, ya ce zan kai ka, ya bayan ya kai shi Kaula. Zan kai ka Kaula ka je ka ziyarci Shehu Ibrahim don ka samu albarkar mutanen Kaula.
Allah.
Bai ce ma Shehu Ibrahim ba, caye mutanen Kaula. Ya ce amma ka fara da Shehu Hassan, nan za ka tafi da shi. Ka ce kana son ka je wajen shi Shehu Abdullahi. Ya ce in ya ce ka je ka je, in ya ce ba ka zuwa ba ka zuwa. Kuma ba ka da bakin magana. Amma da ya gaya masa, shi Sharif Umar shi aka sa ya raka ni wajen duk sadatin nan, duk lokacin suna da su Shehu Naziru, wajen ziyarce su. Kuma babu wani abu a bakinsa sai Shehu Ibrahim. Wannan da'iman ne. Balantana Shehu Hassan, ya so Shehu Hassan fiye da kake zato. Ya so Shehu Hassan fiye da kake zato. Har Allah ya kai bai taɓa mana maganar cewa Shehu Hassan zai auri ƙanwarmu ba. Amma daga bayan rasuwarsa sai ga abin ya tabbata.
Allah.
Ya dai zan yi ta'aliki kan wannan aure.
Ya ta'aliki.
Saboda lokacin da Shehu Hassan ya taɓa zuwa garin nan, Nafisa tana ciwon haƙori. Sai aka kira, lokacin ya zo yana gidan mijin Sisi. Aka ce baba ai Nafisa ba ta lafiya. Kuma Shehu Hassan sai ya ce to ya kamata mu je mu ga Shehu Hassan da kansa. Kan kalla. Ya ce ya kamata mu je mu gani. Aka taso da Shehu Hassan ɗin da baba da kowa da tawaga ya aka je aka zo nan gida. Shehu Hassan ɗauki Nafisa aka bisa kan cinyarta yana mata addu'a, yana mata lashin ta. Shi ne bayan sun tafi, sai baba ya ce zan so a ce Shehu Hassan aure ɗiyata Nafisa. Ina nan zaune. Ya ce amma ba zan ce mishi ga ya fa na ba shi ba. Saboda mu Kanawa ba mu haka. Sai dai abin da nake so kenan Allah ya tabbatar da shi. Kuma Allah ya tabbatar da shi. Kuma zan yi tarihi kaɗan kan wani abun da da yawa mutane suna mamakin cewa an ce Shehu Aure shi ne halifan Shehu a nan ƙasar. Mutane suna ce ai ba wai an sa shi ba, an ayyana shi ba.
Ayyana shi ba.
Wani lokacin babanmu ya rasu, wani bawan Allah ya zo daga Nijar ya zo ta'aziyya. Tsoho ne. Mun tarbe shi lokacin ba kowa, shi Shehu Umar da Senegal, yana Amerika, ni kaɗai ne gida. Sai ya ce mani, ai tarihin zaman babanku nan garin Shehu Ibrahim ne. Sai na ce to lokacin da babanku ya zauna garin nan sai ya koma Nijar da zama. Ya daɗe, ya wajen watanni 5 haka. Shikenan sai Saidi Ali Cissé ya zo wucewa zuwa Najeriya. Sai iske Shehu Abdulaziz can gidan Shehu Shu'aibu. Sai ce, Shehu kake nan wurin bayan kuma Shehu ya aje ka Kaula a Abidjan. Ya ce, akwai abin da ke jira. Shi ko ya zo lokacin nan saboda abokin shi Mamman Zandar. Ya kira shi kan wani harka. Ya ce, to ina son ka koma Abidjan kafin in je Najeriya in dawo.
Allah.
Sai ya tafi Nigeria, ya yi kwanakin zai Shehu Hassan, Shehu Tijjani Cissé. Shehu Ya dawo ya iske Shehu nan kuma, ya ce, Shehu, baka shirya baka ce ba?
Sai da Cissé.
Ya ce, yadda za a yi, ba ni fasfo ɗinka. Sai aka so tikiti shi da kanshi sai da ya ce, ba zan barka nan ba, saboda sai Shehu Hassan, Shehu Ibrahim Niass, ba nan ya aje ka ba. Nan akwai wanda Shehu Ibrahim ya aje. Zo, idan ka zauna gurin za ka samu maƙiya da yawa. Saboda lokacin da ya zauna can gidan Shehu Shu'aibu, idan zai je zikirin Juma'a, Yamai, zai je zikirin Juma'a bin shi ake ana zikiri bayan shi. In zai dawo haka haka ake mishi. To Shehu Saidi Ali ya ce mishi ba nan aka aje ka ba. Ya ɗauke shi da kanshi. Ya kai shi, ya kawo, ya dawo da shi nan Abidjan. Shi daga inda da shi aje ka. Nan kai ne halifan shi nan gari.
Allah.
Na yi wannan saboda kowa ya ji kawai.
Yana ma shirin ya koma Najeriya da zama kwata-kwata. Wannan tafiya kenan. Yana shirin wannan abun ya wakana. Insha Allah. Aka kalla ba sai an maimaita ba.
Insha Allah.
Allah ya ba mu albarka.